Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni? Kashi na 15. A ƙarshen kashi na 14 mun tsaya ne a inda Zuwaira ta warke daga jinyar da take yi a sashin Yayan Tudu, inda ta je ta same shi take ce mishi tana son ta koma sashinta da zama. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina gaya wa yara za mu koma wurinmu, suka yi ta murna. Nan da nan muka gyara shi muka koma ciki. Na kawar da kaina kan abin da ake yi a gidan. Ko ina ji ana magana ta, ba na nuna na san da ni ake yi balle in tanka. Na mai da hankalina wajen saya da sayarwa wanda dama na fara tun Baba yana da rai. Mutanen unguwa ma in za su sayar sai su kawo min. Na mai da ɗakin Baba da dama ya bani wajen tara kayayyakin da nake sayarwa. Ina ɗan harkokina ga kuma 'yan dabbobina da nake waɗanda su ma Baba ne ya kafa min tushensu. Sai dai kuma duk da hakan bana cikin jin daɗi, zuciyata a ƙuntace take, kewa da kaɗaici sun ishe ni. Ina cikin haka rannan sai muka wayi gari da safe Uwa ta ɗauki dusar shanu ta je za ta musu, sai ga ta ta dawo da gudu tana kuka tana faɗin, "Umma, ki zo ki gani." Da sauri na bi bayanta, sai kawai na hango bijimana shi daga nesa, na ƙare mishi kallo, tausayin shi ya kama ni. Na juyo kawai na dawo na zo na ci gaba da aikina. Ita kuwa Uwa ta je sashin Yayan Tudu ta faɗa. Ya shigo ya yi min jaje ya saidawa za a yi don a rage asara ko? Na ce mishi a'a, a rabar da shi kawai sadaka. Su kuwa sauran dabbobin a tasa su a gaba a sayar. Ya ce, "Eh to, kin yi dabara, ba zan ce ki bar su ba, don kar abin da ya samu saura ma ya same su." In ban da Yaya Balki ba wanda ya yi min jajen abin da ya faru. An dai ba su sadakan nama sun cinye. Sai da aka fitar da dabbobin nan daga wurin, sai kuma na fara gane ashe su ma suna ɗebe min kewa, ashe ba ƙaramin sabo na yi da su ba. A yanzu sai in ga tamkar ba ni da aikin komai. Ga kuma yara kullum maganarsu ba ta wuce, "Allah sarki shanunmu, da yanzu suna nan da mun yi kaza da kaza." Rannan sai na farka cikin dare a firgice saboda ihun da nake jiyowa na gobara gobara. Da sauri na ɗauki Babangida na goya na ɗaura shi tamau. A bayana na ɗauki Junaidu na ƙanƙame, sannan na kama hannun Uwa na riƙe don ban san ta inda wutar take ba. Sai da muka fito ne na ga ashe ɗakin Baba ne yake cin wuta. Ɗakin da nake muna tsaye muna kallon ɗakin ya yi ƙurmus, sai dai maimakon wutar ta tsaya a nan, abinka da jinkan ciyawa, sai da ta lamushe kusan rabin gidan, da ƙyar aka samu aka tsaye. Washe gari bayan an ɗan natsa, Yaya Balki ta zo min hira tana ƙara jajanta min abin da ya faru. Tana bani haƙuri, na ce mata ai ni tun bayan mutuwar Baba ban sake ganin wani abin da ya ɓata min rai ba. Komai aka yi sai in ga wasa ne. Wannan bai kai a yi baƙin ciki domin shi ba. Allah ya ji ƙanshi ya saka mishi bisa riƙon amanar shi, ta ce min amin. Tun daga wannan lokacin na bar komai, na bar kowace irin sana'a, don kuwa na gane hakan zai iya jawo min kowanne irin abu. Shi kenan na zama bana komai, in na gama ‘yan ayyukana sai in ɗauko ‘yan littattafaina guda biyu da dama Baba yake koyar da ni na Ahalari in yi ta karantawa, in na kamo daga farko na kai ƙarshe in yi ta maimaitawa daga baya. Sauke ƙawa'idin da su mun shiga Ahalari. Muna nan a wurinmu rannan da daddare sai kawai na ji muryar Yayan Tudu yana tashi na. Jikina yana taso, yaran nan ku dawo nan ku rinƙa kwana. Na ce to, na kwaso yara na bi bayan shi zuwa ɗakin Yaya Balki. Can ya maida mu. Washe gari da safe ya yi min magana da cewar in yi haƙuri in zauna a nan don hankalin shi ya kasa kwanciya da zaman nawa a can. Na ce mishi to. Wannan lokacin na zama wata irin abin tausayi, ban san menene matsayina ba. Dalilin shi. Matan shi ma sun daina zuwa gida a shekara 2 da rasuwar Baba.
Ganin da na yi mishi tun da aka yi 40 bai fi sau uku ba. Ga abubuwa da suke kewaye da ni a gida, irin mutanen da nake zaune da su, da aiken da yake yi min da ya daina, ga abin hannuna babu ya ƙare. Dan ma dai yayan Tudu yana yi min ƙoƙari. To shi ma kuma ba mai shi ba ne, ga kuma iyali, ga mata uku da 'ya'ya. Muna wannan zaman kwatsam ran nan sai ga Alhaji ya iso da yamma cikin wata irin kwalliya ta ban mamaki da burgewa. Ana ta yi mishi oyoyo, ni kuwa na yi maza na shige wani ɗan ɗaki na ɓuya. In ban da uwa ta biyo ni ta kira ni da ban san yadda za a yi in fito ba. Na same shi a ɗakin da aka sauke shi. Na leƙa na tashi tare da yaran dukkansu. Ya ɗago ido ya kalle ni, ya rage fara'a ya ce, "Yaya za ki zo min da yara kuma bayan su na riga na gan su?" Ban yi magana ba na ce musu, "Ku je gun yara ku yi wasa." Suka ce to, suka fita. Na gaishe shi cikin ladabi, ya amsa na tambaye shi iyalin shi. Ban ƙara ba akan wannan, na ja bakina na yi shiru. Ya ce min, "Yaya akwai matsala ne? Na ga gaba ɗaya kin canza." Na haɗiye ɓacin ran da tambayar ta sanya ni. Na ce mishi babu komai. Ya ce to, in babu komai ni gobe zan koma, dama zuwa na yi na gan ku. Na ce mishi to, Allah ya kai mu. Na tashi na dawo ɗaki na zauna. Ina tunanin irin canjin da na gani a tare da Alhaji. Ya yi kyau, ya yi kwarjini. Ba mai buƙatar cewa ya samu daula don jikin shi ma ya riga ya bayyana. Na kalli kaina na ga yadda na zama. In ba wanda ya min kyakkyawan sani ba, sai ya yi zaton shekaruna sun zarce yadda suke. Bai buƙatar komai a tare da ni, bai so na, ba ma zai iya nuna ni a yanzu ya ce ni ma matar shi ba ce ba. To me zai hana ya kai ni wurin 'yan uwana? Na yi kamar in yi mishi tuni kan ina da 'yan uwa, me zai hana ya kai musu ni maimakon bari na cikin nashi 'yan uwan da yake yi? Sai kuma na tuna kalaman Baba da na tuno shi ne hiranmu ta ƙarshe yana cewa mahaifinki yana sane da dangin shi ya bani amanarki, don haka ke ɗin tawa ce. Ki yi haƙurin zama a cikin 'yan uwanki, in hali ya samu ki je ki gano su don sada zumunci. Hawaye suka zubo min a ido saboda tuna Baba da irin son da yake yi min da na yi. Sauri tana tamfar dai in ce mata ba za ni ba, sai kuma na ga ba zan iya ba, na tashi na bi bayanta. Na sake shiga ɗakin da yake ciki, na durƙusa na ce mishi gani. Ya zuba min ido yana kallo na, ya ce, "So nake in tambaye ki Zuwaira, kin daina so na ne? Lokaci mai tsawo ba ki ganni ba amma ki nuna min ba ki da wata buƙata game da ni. Na kuma tambaye ki damuwa ki ce ba ki da ita. Me kike nufi da ni? Ko kin zuba min ido ne kina jiran ganin sakamakon da Baba ya ce miki zai same ni in har na zalunce ki?" Na ce mishi a'a, ba na neman sakamako a kanka. Ba ma kai ba da kake da matsayi mai girma a kaina, duk wani wanda ya danganci zuri'ar Baba, ba na neman sakamako a kan shi. Ko da kuwa me ya yi min, na yafe mishi, zan kuma ci gaba da yafewa. Bayanin nawa ya yi mishi daɗi. Ya ce to, amma in haka ne me yasa ba ki tambaye ni dalilin rashin zuwana ba? Na ce na san ba za ka yi hakan da gangan ba. Ya yi murmushi ya ce na gode miki Zuwaira da ba ki ƙullace ni ba, kika kuma zama mai yafiya kan duk abin da ya same ki. Bayan haka ina son in tabbatar miki da cewar ban taɓa yin wani abu da nufin in zalunce ki ba. Ina kuma son ki fiye da duk yadda kike zato. Ina son haƙurinki, ina son ɗabi'arki ta girmama wanda yake gaba da ke. Duk abin da kika ga na yi, to na yi shi ne bisa hakan ya zama min dole. In har akwai wani abun da yake bani tsoro a yanzu, bai wuce zaluntar ki ba. Don kullum ina tuna kalaman Baba na jaddada min amanarki da zai bar min. Wannan daɗewa da kika ga na yi ban zo ba, bana kusa ne, na tafi nema. Bana cikin ƙasa, a yanzu kuwa na gama shirya miki wurinki ke da 'ya'yanki, don haka na zo ne in tafi da ke. Ban ce mishi komai ba har ya yi zancen shi ya gama, na tashi na tafi na yi kwanciyata. Washe gari na zo zan gaishe shi, sai na same su da yayan Tudu. Bayan na gaishe su zan tafi sai Alhaji ya ce min ke Zuwaira. Na ce mishi na'am.
Sai ya ce ga dukiyarki yaya ya kuma juya miki su sun ƙaru, shi ne na ce maimakon in karɓa ko zan bar mishi ne ya ci gaba da juya miki ko? Na ce mishi to, na tashi na tafi. Washe gari ne kawai muka kamo hanya don ban tsaya kintsa komai. Alhaji ya ce daga ni sai yara kawai za mu tafi, baya buƙatar mu ɗauki komai. Yaya Balki da wasu mata biyu cikin matan Alhaji suka yi mana rakiya. Kai tsaye sabon gidan Alhaji ya kai mu. Tafkeken gida mai manya-manyan ɗakuna ciki da falo da aka yi matuƙar ƙawatawa da kaya. Shi ne nawa, ga wani ɗakin a kusa da nawan shi ne na uwa, can gefe wasu ɗakuna ne guda biyu. Ɗaya wai na Junaidu da Babangida, ɗayan kuma na yaran da zai ɗebo min. Ɗaya kuma wani wuri da aka ƙawata da ɗakuna biyu da falo da bayan gida. Nan ne wai nashi. Ni da kaina mamaki ne ya fara kama ni balle kuma waɗanda suka yi min rakiya. Kwana 3 'yan rakiyata suka yi suka tafi, da za su tafi ne sai na ce wa Yaya Balki in sun koma ta buɗe ɗakina ta kwashe duk kayan da suke ciki na ba ta. Ta yi ta murna. Bayan tafiyarsu ina zaune a falo na tasa yarana a gaba zuciyata cike da tunani iri-iri. Sai ga Alhaji ya shigo, Ƙarama da Maryam suna biye sun yi kitika-kitika sai wani juyi suke yi suna sheƙi. Na karɓe su hannu biyu-biyu muka gaisa muka shiga hira, sai dai da Maryam kawai. Don kuwa ita Ƙarama ba ta iya haɗiye ɓacin ranta ba, nan take a gabana ta ce mishi za ta yi magana sai ta yi shiru. Da za su tafi na ɗiban musu daddawa da kukar da na zo da su daga gida. Na ba su. Tafiyarsu da kwana 3 sai ga Maryam ta zo min wuni. Ta taya ni muka ƙara kintsa wuri. Ya yi kyau sosai. Da na gama abincin dare ta ci sannan aka zo aka ɗauke ta ta tafi. Matan abokan Alhaji suka yi ta zuwa min sannu da zuwa saboda ya ba su labarin uwar gidan shi ta zo. A wannan lokacin ne muka san juna ni da Hajiya Hauwa. Alhalin da can tana mu'amala da su Ƙarama. A wannan lokacin Ƙarama ta yi matuƙar tayar da hankali kan dawowana da kuma ware ni da Alhaji ya yi ni ga kuma ƙawatawar da ya yi wa gidan da ya siya min. Kan wannan abun har sau biyu ta yi yaji ta tafi gida. Zuwan farko ya je sai dai bai yarda da cewar da aka yi ya haɗa mu wuri ɗaya ba. Ya ce shi ba wannan lokacin ne ya fara raba mu ba tunda ya daɗe da ɗebo su mu kuma ya bar mu a ƙauye, me yasa tun wannan lokacin ba ta yi maganar ya haɗa mu a wancan lokacin ba sai yanzu. Ƙarama ba ta gama wartsakewa daga wannan lamari ba sai labari ya je mata cewar zan tafi aikin hajji ni da yayan Tudu. Alhaji ya biya mana. In na tsaya cewar Alhaji ya jiyar da ni daɗi a wannan lokacin, ya nuna min gata, ya karrama ni, to na ɓata bakina ne kawai don ba zai yiwu in faɗi komai ba. Abu ɗaya da dai zan gaya miki shi ne nan da nan na goge na yi fes na zama matar birni na yi kyau. Ga ni dai dama mai tsafta ce, to ga ni kuma na shiga daula na kuma yi dace na gamu da mata ma'abota ado da iya kwalliya irin su Hauwa. Ƙuruciyata ta dawo ɗanya sharaf, fatata ta yi matuƙar yin kyau. Har mutane ina nan zaune da su uwa gwanin sha'awa babu wanda ya san ba ni na haife su ba saboda babu alamar da za ta nuna hakan. Tun da aka faɗi zan tafi aikin hajji Maryam ta zo min murna, Ƙarama kuwa sai da Alhaji ya taso ta a dalilin kawo su dukkansu da ya yi shi ne ta zo. Ni ma bayan dawowa na daga Katagum na shirya na je musu wuni. Yarana kaf, maimakon Ƙarama ta sauke ni a ɗakinta a matsayinta na babba sai ta ƙi ta bar ni a tsakar gida. Na dawo gida ina tunanin mahaƙurci dai shi ne mawadaci, don kuwa daga kyan gidan zuwa tsarin na fi ga kuma su su biyun a can sun kuma kasa daidaita kansu su zauna lafiya. Ran nan ina gida da yamma ni kaɗai saboda yaran gaba ɗaya sun tafi Islamiyya sai ga Alhaji ya shigo. Ranshi a ɓace, cikin nutsuwa na tambaye shi abin da ya ɓata mishi rai. Ya ce haba Zuwaira, a ce mutanen unguwa suna ganin mutuncina Amma kullum burin su Maryam bai wuce su tozarta ni ba. Kowane lokaci gidana yana cikin hayaniya, wai yau har maƙwabta suna shigowa rabon faɗa. Na yi maza na ce mishi asha, abu bai yi kyau ba. Sai ya ce a'a, yau kam na gaji, na bar musu gidan su je su ci kansu. Za su daɗe ba su sa ni a ido ba. Na sake sassauta murya na ce, ka yi haƙuri, kar ka yi abin da za a zo a maida magana a ce kai ma ga laifinka. Tsawon lokaci ina rarrashin shi kafin ya haƙura ya tafi bayan ya ci abincin dare. Kwana biyu bayan na je gidan, kai tsaye ɗakin Maryam na shiga bayan mun gaisa da ƙarama a tsakar. Na kalli Maryam na ce mata, ba zan ci komai ba yau a ɗakinki, da ma kin tattara kin. Ta ce haba haba, ai sai in yi fushi. Na ce to ki yi fushin mana Maryam, sai me tunda ke kullum ba ki da aiki sai na ɓata wa mijinki rai. Riban me kike ci a hakan da kike yi? Ta soma za ta bani labarin ƙarama, na ce mata ke ce za ki bani labarinta ko ni ce zan baki? Ta ce min to ki yi haƙuri, daga yau kuma ba zan sake kula ta ba. Ko me za tunda dai ta san ba kwashewa ƙalau za ta yi ba in ta yi hakan. Na ce to da ya fi miki mutunci a wurin mijinki. Da ma mutanen sai ki same shi ki ba shi haƙuri, kar kuma ki yarda ya sake fushi da ke. Saboda ita. Ta ce min to. Daga wannan lokacin Maryam ta daina faɗan baki da baki da ƙarama, sai dai kuma zaman babu daɗi. Yarda da shawarata da Maryam ta yi sai na ji daɗi, na ɗauke ta tamkar ƙanwa. In na ga ta yi ba daidai ba ko in mijinsu ya gaya min laifinsu sai in gaya mata ta kiyaye yi mishi hakan. Duk abin da na hana ta kuma tana bari, in kuma tana da damuwa in ba ta haka kawai kuma za ta shirya ta zo min wuni. Don haka sai muka ƙulle sosai ni da ita, tana ba ni girma ni ma ina mata adalci. Ko wani abu na gani ya ba ni sha'awa in zan saya tare zan saya mana. In ma ta yi min kukan wani abu zan kawo kuɗi in ba ta in ce ta je ta yi. Don ni ban yarda na zauna ba na sana'a ba, babu abin da ba. Na riƙi Maryam 'yar uwa sosai. Na farko ta yarda da ni, tana amfani da duk shawarar da na ba ta. Bayan haka kuma ita ce mahaifiyar Babangida. Tunda kuma ina son Babangida babu dalilin da zai sa in ƙi uwarshi ko da rashin kirki take. Na yi sabo da mutane sosai saboda sana'ata, ga ni kuma da yara waɗanda abokansu na makaranta ke biyo su gidan don wasa, ni kuwa ban barin shi ya tafi haka kawai sai na kawo ɗan abun tsarabar yara na bashi. Nan da nan sai muka yi fice. Junaidu da Babangida ne suka yi fice sosai saboda ba ta kuma da wasu ƙawaye, kowane lokaci muna tare a gida. Na dawo aikin hajji da dukiya mai yawa saboda dalilai biyu. A shekarar da dala take matsayin kwabo 85, wato sile 8 da sisi. Don haka kuɗaɗen da Alhaji ya ajiye min sai suka yi min auki sosai. Ga shi kuma ya haɗa ni Alhaji na mai bindiga mijin su Hauwa. Waɗanda su kuma suka tafi da matansu a wannan lokacin ne. Na kuma amfana ƙwarai da kowacce, don ita ta koya min kwalliya da gwal maimakon yawan ɗaura zani. Na yi kwalliya sosai na kuma yi kyau har ba a magana, ga haƙorana biyu a lokacin nan. Sai ɗaukar ido suke yi suna sheƙi suna walwali saboda wata mace ta yi sallama ta shigo. Tana tashe da ɗanta da ke ta faman kuka yana shan majina. Na yi mata sannu da zuwa na kuma shiga gaishe ta tunda ban ga alama. Sai dai bata wani amsa ba ta shiga ce min ke ce maman su Junaidu? Na ce mata eh. Ta ce to kin ga ki yi wa 'ya'yanki kashedi don bai zamo min komai ba in sanya naɗa musu dukan tsiya. Sun tasa min yaro a gaba da duka na menene hakan? Na kalle ta a lalace na ce menene za ki sa a yi musu duka? In ba ki yi haka ba ba ki haihu ba. A fusace ta ce ai abin da za ki gaya min kenan?
Ni sau nawa yaran unguwar nan suke fasa wa 'ya'yan nawa kai da duwatsu a garin jefe-jefensu. Kin taɓa ganin ƙafata na shiga wani gida don kai ƙara? Sai ke naki don an doke shi? To ɗan gwal ne da ba za a dake shi ba? Ta ce to shi kenan. Ta juya za ta fita sai ga Alhaji ya fito. Ku zo nan, mai yaro ki yi haƙuri, ki yi haƙuri kin ji ko za a yi musu faɗa. Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa wa yaron. Ga shi ko, don Allah ka yi haƙuri. Suka yi godiya suka fita. Suna barin gidan ya rufe ni da faɗa kan me zan yi mata irin maganganun da na yi mata. Ina laifin da ta kawo min ƙara? Na ce to amma ni gun wa nake kai ƙara? Ni sau nawa ana ji wa na taɓa yau inda da Junaidu kaɗai ake yi da da sauƙi. Amma Babangida faɗawa yake yi faɗa. Ga tabon dutse nan a kan shi har yanzu bai gama warkewa ba, za ta yi min baƙar magana? Haka ake yi? Ni ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba. Kai ka san darajar naka amma ba ka san na wani ba? Iyaye idonsu a kan 'ya'ya, babu kunya babu kawaici. Ya yi murmushi ya ce, to ai bambancin zaman birni da na karkara kenan. Yanzu mu a gida ka isa ka ce za ka yi magana a kan abin da aka yi wa ɗanka? Na ce ba a isa ba. Ya ce to ki rinƙa yin haƙuri, in an kawo ƙara ki ba da haƙuri, in kuma an yi wa naki ki yi haƙuri. Na ce mishi to. Tafiya ɗaya Alhaji ya yi bayan wannan lokacin ya dawo. Sai da ya kwana biyu abin ya yi matuƙar ƙona min rai har na kasa ɓoyewa. Ya shigo gidan na yi kamar ban san daga tafiya yake ba. Banda sannu da zuwan da na yi mishi ban ƙara ba, ko ruwa kuma ban kawo mishi ba. Da dai ya lura ba wani tarbar arziki zan yi mishi ba. Ban sake ganin shi ba ya gama kwana biyun shi na can gidan. Ina tunanin yau dai ai dolen shi ya dawo nan. Da baya so, zan kuma gaya mishi na fara gajiya da haƙurin da kullum nake yi. Ban taɓa ganin ranar da ya dawo ya wuni a gari bai je. Ina cikin jira ya zo in jera mishi waɗannan maganganun. Sai kawai ga ɗan aike an kawo min kuɗin cefane wai shi ya yi tafiya. Na ce tabɗijan ban taɓa yin sha'awar yin yaji ba irin wannan ranar. Sai dai kuma in yi yaji in je ina. Haka na haƙura na zauna raina a ɓace bai dawo ba kuwa sai da ya yi sati 3. Ya sauka a nan gidan. Ran nan kuwa kwana na yi ina mishi kuka. Ya zuba min ido kawai yana kallo na. Sai da na yi ya ishe ni na yi shiru sannan ya ce mini, ai na ɗauka akwai wani sassauci a tsakanina da ke, ban taɓa ɗauka kina lura da wani abun da nake yi musu ba. Na ɗauka tsakanina da ke kawai kika sani. To amma tun da haka ne shi kenan ba zan sake ba. Zan rinƙa kiyaye abin da nake yi musu. In tabbatar na yi miki kamar yadda ke ma zan kiyaye. Kunya ce ta kama ni da ya yi min wannan maganar don na san abin da yake nufi. Sai dai ban yarda ya gane na ji kunyar ba ne. Eh, ai gara ka rinƙa yin hakan. Cikin raina dai na ƙudura wa kaina cewar babu wani abin da zai sake yi min in buɗe baki in yi magana. A wannan shekarar ne Alhaji ya kai ni ƙasarmu ta Senegal tare da yara. Na tafi tare da tsaraba mai yawan gaske. Abin mamaki ashe wai har ƙani ne da ni wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma wai tuni Alhaji ya daɗe da sani amma bai taɓa bani labari ba. Sai ran da muka isa, bayan mun nutsa sai ya kalle ni ya ce min, ina ji fa Muttaƙan nan shine ƙaninki da baba ya bani labari. Da sauri na kalle shi na ce mishi ƙanina? Ya ce eh. Ita inna ba wurin haihuwa ta rasu ba? Lokacin ne na tuna babana ya sha gaya min inna ta wurin haihuwar ƙanina ta rasu. Na kalle shi na ya yi murmushi ya ce, to ai tayar miki da hankali. A zaman baƙuntar da na yi, na yi ƙoƙarin jan Muttaka a jikina. Muka yi sabo na kuma nuna mishi cewar Ya bi wanda yake shi ne mariƙin shi ya so ya ƙi yarda, ni ma kuwa na tasa Alhaji a gaba da kuka na ce mishi ai da ganin Muttaka ba daɗinsu yake ji ba. Ba ga shi duk sun yi wa 'ya'yansu sa'o'in shi aure ba, amma shi ba su yi mishi ba. Ya ce ai sun ce bara rashin lafiyar da ya yi ne ya sa ba a yi mishi bikin ba. Na ce eh to mu je dai ya ga wuri. Ya yi murmushi ya ce to bari mu ji abin da baban zai ce. A haka muka dawo da Muttaka gida. A kan zai ga wuri ya koma, sai muka yi zamanmu. Nan da nan ya wartsake daga duk wata wahala, ya zama santalelen saurayi. Ga shi tun da ya zo ciwon cikin da suke cewa yana da shi bai sake. Ga shi nan da nan Alhaji ya sanya shi cikin harkokin dukiya har ya shiga yin tafiye-tafiye da shi. Alhaji ya ƙara nuna mishi gatan da ya tabbatar min da matsayina a wurin shi. Ran nan ina zaune a falona bayan mun dawo daga umara da muka tafi ni da Hajiya Hauwa. Hutawa nake yi cikin nishaɗi. Sai ga Muttaka ya shigo gida yana sanye da doguwar jallabiya farasol a jikin shi da farar hula 'yar ƙarama, ya yi matuƙar yin kyau. Ya yi sallama a bakin ƙofa ya cire slippers ɗin wanka da ke ƙafar shi. Ya shigo ya zauna, na zuba mishi ido ina kallon. Na ce Muttaka ba ka je kasuwa ba? Ka kuma san Alhaji baya nan. Ya ce na je yanzu na dawo, ina son yin magana da ke ne. Sai in koma. Na ce mishi to. Na ɗan ɗaga murya na kira uwa na ce kawo wa kawunku abinci. Ta ce to. Ta je ta kawo ta ajiye mishi. Ya ci kaɗan sai ya kalle ni ya ce so nake in yaya ya dawo ki roƙan min shi, ina so in koma ƙasarmu. Da sauri na ce mishi Senegal taka? Ya sunkuyar da kanshi ƙasa ya ce min eh, ai kin ga bana shekara 2 kenan har da watanni tun da muka zo, da za mu taho kuwa cewa aka yi zan zo in ga wuri in koma. Na ce haka ne. Bayan fitar shi sai na yi ta kuka saboda ban son tafiyar tashi, ina ganin shi a matsayin dangina, ga shi zai gudu ya bar ni. To ko dai wani laifin na yi mishi bai gaya min ba? Abin da ya tsaya min a zuciyata kenan, sai dai ban ce mishi komai ba. Sai da Alhaji ya dawo na ba shi labari, da ya gama sauraro na sai ya ce min ina ganin aure yake so, ai ya girma, bana shekarun shi 28 kenan. Tun da ke kin yi 30, ya duba yarinyar da yake so sai a aura mishi. Na ce mishi to. Da na gaya wa Muttaka sai ya ce min shi bai son aure don bai ga wacce yake so ba. Alhaji ya ce in gaya mishi ya je ya duba cikin 'ya'yan abokan shi. Ya sake cewa baya so. Ran nan na yi kuka a gaban shi ina tambayan shi me yasa ba ka so na Muttaka? Me yasa ba ka son zama da ni? Kwana 2 bayan haka na kira Muttaka ina rarrashin shi don ya gaya min meye damuwar shi. Sai ya ce min tsoro nake ji kar in yi abin da ba a taɓa yi ba. Na yi maza na tambaye shi shin mene ne? Wane abu ne za ka yi wanda a duniya ba a riga an taɓa yin shi ba? Ya sunkuyar da kansa ƙasa, muryar shi tana rawa kamar yadda jikinsa ma ya ɗauki rawa ya ce da kin bar ni kawai na tafi. Na ce ba zan bar ka ba sai ka gaya min gaskiyarka. A hankali ya ce min nesa nake so in yi da uwa, tsoro nake ji kar in ce ina son. Ya kasa ƙarasawa. Nan take kuma ya shiga shishshiƙar kuka saboda tsananin damuwar da ya shiga. Da sauri na ce mishi ai ba ni Muttaka ba ni na haife ta ba, 'yar wan Alhaji ce. Ai kana da damar cewa kana son ta. Na zauna na kwashe dukkanin labarina tun daga ƙuruciyata a gaban babanmu har kawo ranar da nake ba shi labarin nan. Ban rage mishi komai ba. Shi kenan tun daga nan sai ya saki jiki ya koma al'amarin shi. Da Alhaji ya dawo kuwa na ba shi labari, ya yi matuƙar jin daɗi ya ce ai shi kenan. Sai ki yi tuwonki manki. Na ce haka ne. Ana yin haka na shiga shirin. Amma sai na je Katagum na shaida wa Yaya Balki. To masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci yana ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 na dare daidai a tasharmu mai albarka mai suna Labari Hausa TV domin jin ci gaban yadda za ta kaya a cikin littafin namu.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun ci gaban littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.